Tuta yana hannunsa, ya komo ya riƙe da ɗayan hannun. Aka sake sara ɗayan hannun, ya haɗa hannun dungulmi haka. Wanda shine aka ce lokacin da manzon Allah ya faɗa a rami a Uhudu, ai manzon Allah ya faɗa a rami, akwai kwalkwali akan manzon Allah, kwalkwalin ya fasa kan manzon Allah. Kafirai suka yi ƙawanya suna ta harba kibiya cikin ramin. Abu Dujana shi ya zo ya shiga ya kwanta ya rufe saman manzon Allah. An harbe shi da kibiya sun fi 100. Aka ce jikinsa kamar jikin beguwa ko bushiya ne mai jiki kaya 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 kaya, sabila da tsaban harbi da kibiyoyin da suke jikinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan wato wani irin kariya ne kharik wanda ba a taɓa samun wanda zai iya ba da. Shine abin da Alfazazi yake cewa fadainahu bil arwahi law kana yuftada kullum bihi ba'da dalali kadihtada.
Law kana yubtada sallallahu alaihi wasallam. Dalali
Da mu fanshi annabi da rayukanmu, da a ce rayukan duniya sun kai a ba da su domin ran annabi ta wanzu, to wallahi za a ba da ran duniya gaba ɗaya ba su kai su fanshi manzon Allah.
Wane mutum?
Duk abin da ke duniya bai kai ya fanshi ran annabi ba. Haka duk abin da yake lahira ma bai kai ya fanshi ran manzon Allah ba.
Ko menene kuwa?
Shine abin da sahabin manzon Allah, an ce Sayyidina Abubakar ne yake faɗin, walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi wa dhunubu kama hiya. To alal haqiqa sadaukarwa ga Allah da manzon Allah wannan wani abu ne wadda Allah ne ya ce ma inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Rayukan sun riga sun sayar da shi rakhisa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su jiran wata wata. Da a ce annabi dai haka wuta ya ce su shiga ciki, da su shiga. Da a ce annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce su tafi babu dawowa, da su tafi babu dawowa. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib daidai na mayar da abin magana zuwa gurinka. Lokacin Khaibar annabi ya tura sahabbai daban-daban sun je. Ƙarshen wanda aka tura Sayyidina Umar, ya je ya dawo ba tare da an samu abin da ake so ba. Duk da dai ka san ba a cewa a ladabi na magana a haƙƙin manzon Allah da sahabbansa ba a ce ba an je ba a yi nasara ba, ba a faɗa. Sabila da su koyaye ta faɗi nasara ne, duk yadda ta faɗi gaba ne.
Haka Allah ya faɗa.
Ya haka Allah ya faɗa. To sun je, Sayyidina Abu Umar ya dawo.
Radiyallahu anhu.
Sai annabi ya ce la'udiyanna rayata gadan man yuhibbu Allah wa yuhibbuhu Allah, ko au alama rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu.
gadan rajulan wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu
Masha Allah. Gobe zan ba da tuta ma wani mutum wanda yana son Allah da annabi, kuma Allah da annabi suna son sa. Sayyidina sahabbai sai suka kama gasa, sabila da su rigaye rigaye suke. Sayyidina Umar ya ce jiya na dawo daga yaƙin, kuma na san bara Hassan da aka buga, ya ce amma ɗigyalgyal nake yi yau, ko annabi ni zai sake can kowa ya ce na koma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya ce sai annabi ya ce ina Ali ibn Abi Talib? Aka ce yana gida ciwo, akwai yana fama da ciwon ido, ramat.
ido, ramat.
Kace annabi ya ce ku je ku zo da shi. Malamai suka ce abin da zai tabbatar da ciwon idon ya kai ga baya iya ganin gabansa, ballantana ya ware nan hanya ne, annabi cewa ya yi arshi duhu, ku je ku nuna masa yadda zai yi yazo. Aka Sayyidina Ali aka kawo shi, bai iya kallon rana, ido ya cika da ruwa da kwantsa. Wa Aliyun lamma tafalta bi ainihi wa kiltahuma ma'an ramda'u. Annabi yayi tofi a idon Sayyidina Ali, yana yin tofi a idon Sayyidina Ali, ido sai ya buɗe garau.
La ilaha illallah.
Sayyidina Ali ana jiran ya koma gida ya shirya. Ai Sayyidina Ali gidan da bai koma ba kenan, gidan da bai koma ba kenan. Daga nan kawai ya hau abun hawansa, ya ɗauki abin nan ɗinsa, yana tafiya ya tunƙari gunda annabi ya aike shi. Sai ya tuna da akwai tambayan da yake so ya yi ma annabi, sai yana tunanin to ai ba zan iya juyowa ba. Yana gudu yake yana cewa manzon Allah, alama za uqatiluhum ya rasulullah, akan me dan yaƙe su? Annabi ya ce qatiluhum hatta yaqulu la ilaha illallah, ka yaƙe su har sai sun ce la ilaha illallah. To wannan a taƙaice shine abin da za mu duba mu ga yadda sahabbai suke da jajircewa. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili.
Zar'in akhraja shat'ahu fa'adharahu fastaglaza fastawa ala suqi yujibu az-zurra'a liyagiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة.
Zan takaita a nan wajen domin Sheikh Nasir ya ci gaba da kokon mayar da abun magana zuwa ga ra'isul jalasa, almudir saƙina.
إلى المدير.
Bismillah.
Ya ayyuhal hadi taskina ko. To alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka Sheikh Junaidu da alkhairi, ya kawo mana qabasa min qabasati hubbi sahaba li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa kaifa fadawhu bil arwahi wal amwali wal anfusi was samarati duka dai. Wa bashir sabirin. Dama Allah ya gaya mana inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum.
أموالهم.
Dama su already rayukansa sun dora a faranti. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tallawa Allah akan kare mutuncin manzo Allah da addinin da ya zo da shi. Allah shi kuma ya ce ya saya tukuicin, sun saya kuma an biya.
Sun sayar kuma an biya.
Daga ciki shine an ba su aljanna. To alhamdulillah, ba tare da na yi dogon jawabi ba, zan miƙa abun magana wa shi Muhammad Nasir, shi ma ya ba mu wani haske daga cikin hasaken da ya zo mana da shi insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nasir sunnal muhammadiyya. Alhamdulillah, akramaka Allah.
Wa qami'ul bid'ati shaytaniyya. Astaghfirullah alazim. Hada duka yana kuma zuwa gare ku ne. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir